Yin abu dan Allah da kuma idan za mu yi abu mu yi koyi da manzon Allah. Da an ce manzon Allah bai yi ba, to ka bar shi. Kar ka riƙa hararan. Yanzu kaga a cikin azumin nan akwai waɗansu raka'o'i da ake, idan ka ji ladan kai roman yayi yawa wallahi. Ana ce mata raka'a, akwai ta kullum. A ce yau raka'a biyu ya latifu ɗari kaza, da kaya ka kasa ladan annabi kaza, wai ladan annabi fa kuma ba ma ɗaya ba annabi. Ai kaga kai ba abin akwai zuki ta mallamar a ciki, kariya ce bala. Ina ka ya samu ladan annabi ka isa. Yanzu kawai sai a ce ga wani ciniki da zaka yi yau, ka hibe kuɗin garin nan kuɗi, kuma ka riƙa jin daɗi dan kana sakare. A ce waye mai kuɗi a cikin Afirka, ka ce Dangote. Waye na duniya, ka ce Bill Gates ko waye. Ya ce to ga wata kasuwa yau in ka yi ta kawo Bill Gates kuɗi, kuma ka riƙa jin daɗi, kuma ka je ka yi dan kana sakare. Wata riba ce za ta zo maka. Balle ai misalin ba ya fi ƙarfi haka. Annabi kuma kawai a ce za ka yi raka a kaza, ana jan inda anzalnahu kaza da qul huwallahu kaza ya latifu kaza, shikenan ka samu ladan annaba kuma kana jin daɗi. Ka bidi'a ka nauyi, Allah karɓa mu da bidi'a. Ayi ta yi sai wata ya kare, kuma a zo a ce juma'a da ƙarshe ran nan akwai sallar qara'u. Wata sallah ce ake wai sallar qara'u, raka huɗu ce za yi. In ka yi ta, wai duk abin da ka tauka, duk tsiya da ka yi a rayuwarka gaba ɗaya Allah ya hima. Kaga ta hira ba zan kin ba kenan ita. Kuma sai mutum ya riƙa jin daɗi ya je yi, kuma babu ita a cikin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan mai sauƙi da in ka fita kauye za ka samu daɗi da ƙari. Eh, akwai wani rubutu ma da ake kulhuwar lahu ta ake rubutawa a wani ɗan lokaci na ranar sallar qara'u nan, sai a yi layu, ya ce bana akwai mace mace, akwai mutuwar mata, amma duk wanda ta sayi wannan layin in ta kenan ba ta daga cikin wasu mutuwa. Ko a ce akwai mutuwar sarakuna, suka sarakuna da santa zarce haka dole sai aka musu. Ko a ce akwai mutuwar manyan mutane. Ah, to wata shekara ce ba mutuwar mata ba ta saraki ba ta manyan mutane. Wallahi wanda ake kiransu da malamai suna cin amanar malanta, suna damfara a cikin musuluncin wannan. Wai wasu malam ne fa suke wannan, wakilan Annabi a bayan kasa fa. Malamai magada annabawa, amma in sun kiyafa he zamanto magadan arnan baya. Wannan magadan arnan baya kenan, wanda su riƙa ci da addini, suna kirkiro abin da babu shi a cikin addini, kuma suna bayyana al'umma, kuma sun yarda da su dan kawai samu da wani abu. Amma idan kana so ka huta, ka bi sunna. Wallahi ka bi sunna, da abin za a yi sai ga ba matsala, ba wani kwashe-kwashe, ba wuya. Duk wani wuridi ka sanya wannan ƙa'idar za a ce maka ka yi wuridi so kaza, inda ya wuce 100, wallahi ba daga manzo Allah yake ba. Allah zaluncin ka aka yi kawai, shirme ne. Abin da aka taba samu lissafin adadi ya kai 100 ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam astighfari. A wani hadisi ya ce rayi 70, wani hadisi ya ce rayi so 100. Kuma na daga cikin azkarin sabawa masa, waɗansu daga cikin su manzo Allah yana yin 100, kamar subhanallahi bihamdihi, kamar la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Amma ga ce kai 333 da 13, kai 3000, wallahi ka shiga, ka shiga. Wallahi an jefa kare kwandar, kaga 7,000, ka gani. Kuma tsubbin na fayo tallan da ake a social media. Abin da nake so ku gane yan uwa, ibada da addu'a dukkan su tsarin su ɗaya, kaman kile ne. Ina ba da misali da kile. A gidanka kana da makulli ko kwado da kake rufe gidanka. A jikin kwadon na zaga akwai haƙora. To idan ka rufe gida da kwado, da ka tafi gari sai ka ce wannan haƙoran sun yi kaɗan, da ka je sai aka ƙara ma, in ka zo zai buɗe? Zai buɗe? Ba zai buɗe ba. Ko kuma ka ce ka wannan haƙoran sun yi yawa, da ka je sai aka kace wa wani makeri mai kira ya dan sassake maka haƙoran wannan kilan, in ka zo zai buɗe? Haka addu'a take, haka ibada take. Samfarin in ya canza daga na manzon Allah, wallahi kai aikin banza.